أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara mika godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ubangijin kowa da komai, wanda ya ƙaddare mu da rayuwa zuwa wannan rana ta Laraba, ranar 2 ga watan Ramadan, watan tara bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lisan ya tabbata, shekara 2000 da shekara 21. A wannan rana mai albarka, ga mu cikin wata mai albarka, watan rahama, watan jinƙai, watan samun gafara da kuma ɗiyauta daga shiga cikin wutar jahannama. Allah, muna ƙara gode maka da ka ƙaddare mu da rayuwa har muka ga wannan dama ta samu domin gudanar da tafsirai da salloli na tarawihi da tahajjudi da itikafi da sauran ayyuka na ibada. Bara war haka muna cikin ɗarɗarniya. Da zarar magariba ta yi, farkon al'amari isha'i ma sai dai a yi gida. Daga baya aka ba da dama a yi isha'i, ana gamawa kowa ya san inda ya yi, saboda jarabawar da muka samu ta rashin lafiyar corona ko COVID-19, wadda ta jarabci duniya gaba ɗaya, ta hana aikin hajji, ta hana aikin umara, ta hana duk wata ibada da aka yi a cikin ɗakin Allah, sai dai ɗaiɗaikun mutane. To yadda Allah ka ba mu dama bana muna gudanar da ibada a mafi yawan wuraren musulmi, ya Allah, sauran abin da ya rage na corona, Allah ka yi muna gaba da shi. Allah ka yaye muna ita gaba ɗaya. Allah ka ɗauke muna ita, ka raba ta da duniya gaba ɗaya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Sai dai ɗan kira, kamar yadda shugabanni suke neman a kira al'umma, yana da kyau shiraruwan da jami'an lafiya suka hito da su na cewa ga wasu ƙa'idoji waɗanda ana ganin idan aka bi su za a samu damar gudanar da dukkanin ayyuka ba tare da samun jarabawar corona ba. To don Allah, duk abin da aka hito da shi, gwargwadon hali a yi ƙoƙari a kiyaye domin ba da goyon baya mu gargaɗa ta ta san inda ta yi. Allah ka raba mu da ita. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna bara ta yi posting ɗin malamai masu tafsiri ko ina a Najeriya. Ana gab da tahiyarsu sai ga matsalar corona ta hana. To wannan posting bana Allah ya tabbatar da shi. Dukkanin malaman Izala ta kowane ɓangare Da sauran ahalin sunna na Najeriya gaba ɗaya, da sauran ƙungiyoyin addini, da ma sauran ɗariƙu gaba ɗai a halin yanzu da ake, daga wanda ya buɗa jiya sai wanda ya fara yau sai wanda nan gaba kaɗan zai farawa. Da haka Allah, mun yi maka godiya da wannan ni'ima da kai muna, da wannan baiwa da kai muna. Allah ka ba mu ikon kiyayewa kuma ka kare mu ga waɗannan haɗura gaba ɗaya. An neme mu da yin kira ga al'umma kowane lokaci muka samu kanmu mu rinka yin addu'o'i domin samun ƙasanmu ta zamna lafiya, arewacin Najeriya ya zamna lafiya, manomanmu su samu gudanar da noma cikin natsuwa, makiyayanmu su samu yin kiyo cikin natsuwa, attajiranmu su samu damar kai da kawo cikin natsuwa ba tare da ana isko mutane ana kamewa ba kamar awaki, ba tare da ana isko mutane gidajensu ana amshe musu kuɗi, wani lokaci a kashe a amshe kuɗi, wani lokaci a kame su a amshe kuɗi kuma sai an biya diya ko kuɗin fansa, wani lokaci a yi ta'addanci na yin yaɗe ga iyalansu. To ya zama wajibi gare mu dukkanin ɗan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mu roƙi Allah, Allah ya kwaranye mana wannan musiba. Allah ka sa mu koma yadda muke da, da talaka da mai kuɗi kowa zai iya shiga gidan shi ya kwanta ba tare da ya ruhe gida ba, ya shinhiɗa shinhiɗa tsakiyar gida, daga shi sai gajeren wando, ya kwanta ya sha iska cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To Allah ka dawo muna da wannan ni'ima. Allah ka dawo muna da wannan ni'ima. Allah, idan ka jarabta mu ne da laifukan da muka aikatawa, Allah ka ba mu ikon tuba. Don haka al'umma gaba ɗaya mu tuba ga Allah subhanahu wata'ala, mu gyara laifukanmu, mu gyara tarinmu da Allah. Idan muka gyara tarinmu da Allah, in Allah ya so, Allah zai kwaranye mana wannan musiba. Dama Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Hasbuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata muna lalle Allah bai canza ni'imar da ya saba yi ma al'umma ta zama lafiya na tattalin arziki, na samun ruwan sama, na samun wadatuwa, na sauƙin abinci, na sauƙin man fetur, na samun ni'ima ko wani ɓangare, kayan noma, kiyo da sauran abubuwa. Duk ni'imar da Allah ya saba yi muna da ɗai, Allah ya ce bai canza mu mutane wannan ni'ima, tana nan, zaman lafiya yana nan. Amma in suka canza, sai Allah ya canza muna. Shi yasa ya ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In suka canza akan ni'imar da Allah ya musu, suka butulce, suka kama ta'addanci, suka kama sabon Allah, suka kama wuce iyaka, Allah ya ce a yi nan su yi nan, Allah ya ce a bari su aikata, Allah ya ce a yi su bari, Allah ya hana su ƙi, Allah ya hana kowane irin ta'addanci ana yi. To don musibar da kuka gani ƙarƙashin wannan aya, mu muka jawo da kanmu. Da mun tuba gaba ɗayanmu, muka koma yadda kakanninmu suke da, komai muna ɗarɗarniya, ba su da wadata irin wadda a gare mu, amma suna ƙoƙari cikin abin da a gare su, suna kaffa kaffa kada su yi ma Allah sabo. Sai suka samu natsuwa da wadatuwar zuci. To in muka canza ma halin da muke na yanzu, muka koma muka yi kwaikwayo da mutanen da, da irin aikin da muke da, to lalle ni'imar nan za ta dawo, tunda alkawari ne Allah ya yi, bai canza ma mutane ni'imar su sai sun canza irin abin da suka yi mai na da'a da biyayya. Allah ka ba mu ikon gyarawa, kai muna maganin ta'addanci, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Matasan da ka wannan aiki, Na ta'addanci, a kame mutane kama an kame zabbi ko awaki, a kashe mutane bai gairi maktasabu. Allah ka shirya su, Allah ka shirya su, Allah ka shirya su. Idan ba su da rabon shirya, Allah ka yi muna magani, ƙasarmu ta zamna lafiya. In ban manta ba, 'yan uwa, karatunmu na bara ko bara can ko karatunmu da ya gabata, muna cikin Suratu Yasin. A cikin Suratu Yasin mun karanta aya 44. Bana in Allah ya so ya yarda za mu tashi aya ta 45, mu ci gaba da jin saƙonnin da Alƙur'ani yake tahe da shi zuwa gare mu na jaddada muna imani da aƙidanmu da sauran ayyuka na rayuwa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum. Allah ya ce idan aka ce musu, su mutane, ku kiyaye, ku yi hattara, ku yi sauna, ku kamma kanku, ku kiyaye dokokin Allah a wannan rayuwa taku ta duniya, domin kada Allah ya kama ku da nau'o'in azaba, domin nau'o'in azaba suna nan taska-taska. Sabro ɗai in Allah ya sallado ya gane gari, duk inda ka juya sabro na ya isa ya zan azaba gare mu. To Allah ya ce in an ce musu su kiyaye dokokin Allah, su kula da abun da ya rage gabansu na rayuwa ta duniya, kamar yadda in ba su kiyaye ba azaba za ta same su kamar wada ta samu wasunsu. Wa ma khalfakum, da kuma in an ce musu ku kiyaye abin da ke bayanku, ma'ana ku ji tsoron Allah, ku zubi ranar lahira tana zuwa, akwai rahama akwai azaba. Wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai yi mai rahama ya sa ya cikin gidan aljanna. Wanda ya zamo bai kiyaye dokokin Allah ba, ya yi sharholiya, ya yi abin da ya ga dama, ya aikata yadda yake so, zai ga yadda bai so ranar alkiyama. In an ce musu ku kiyayi duniya, haka ku kiyayi lahira, ku yi haka la'allakum turhamun, domin a yi muku rahama, ku samu shiga cikin jinƙan Allah. Sai Shak Abubakar Mahmudu Gumi ya ce in aka yi haka, a'aradu, sai su kau da kai. Sai Malam Aliyu Albani Al-Azhari ya ce bi dalili qaulihi ta'ala, wannan ko cewa suna kau da kai kamar yadda Shak Abubakar Mahmudu Gumi ya ambata ƙarshen wannan ayar, shine cewar da Allah ya wa mata atihim, ba wani abun da zai zo musu min ayatin, na kowace irin aya, min ayati rabbihim, na ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance suna kau da kai akan yin aiki ga waɗannan ayoyin. Al'ummomin da suka gabata ba irin gargaɗin da ba a yi musu ba, ba irin ayoyin da annabawa ba su gwada musu ba. Annabi Musa ya zo da mu'ujizoji, Annabi Isa ya zo da mu'ujizoji, daɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da mu'ujiza wadda ta shahe gaba ɗai, kuma mu'ujiza ta ƙarshe ita ce Alƙur'ani da sauran mu'ujizojin da ya zo da su. Amma duk da wannan gargaɗin, duk da wannan bayanin, sai su kau da kai daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce Shine wa idza qila lahum anfiqu.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Saboda kau da kan da suka yi, Allah ya ce wa idza qila lahum, idan mutanen kirki masu gyara, masu wa'azi, masu nasiha, tun daga annabawa, tun daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sauran malamai magabata da nada da na yanzu ila yawmil kiyama, in aka ce musu anfiqu, ku ciyar da dukiyanku don Allah, ku ciyar mimma razaqakumullahu, na abinda Allah ya azurta ku. Dukiyar da kuke da ita daga Allah ta hito, kuɗin da kake da su Allah ya baka, shanun da kake da su Allah ya baka, gero, dawa, masara, shinkawa, acca, wake da sauran nau'o'in abinci Allah ne ya baka. In ka hidda miliyan nawa ka zuba ma ƙasa iri, ka je ka noma, idan Allah bai kaddari ka ɗibi abin nan.